Ƙasar Iran ta ce lokaci ya ƙare da ƙasar Amerika za ta ringa tilasta ƙasashe su yi ringa karɓan tsarinsu, dokokinsu, wato a takaice idan ba su bi tsarinsu ba za su ɗauki mataki a kansu. Suka ce wannan lokaci ya ƙare, lokacin ya ƙare. Wato ƙasan Amerika ta yi warning ɗin ƙasashe duk masu goyon bayan ƙasan Iran da kuɗi financially ko kuma suna taimakon wurin kasuwanci, hulɗan kasuwanci da su, to za su ɗauki mataki a kansu, za su sa musu takunkumi, za su ba su harajin da za su biya. Inda ƙasan Iran ta mai da martani wa ƙasan Amerika, ta ce su kuma za su faɗaɗa wannan yaƙin ya koma za su ringa kai hari duk inda sojojin ƙasan Amerika suke, duk wani economic interest na kasuwancin ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen GCC country, wato Gulf Cooperation Council, duk wani critical infrastructure nasu wanda yake halaka da ƙasan Amerika, to su kuma za su yi destroying ɗin shi, kamar yadda ƙasan Iran suka ce. Wato ƙasan Amerika ta riga ta yanke hukunci cewa za ta ƙara takunkumi wa ƙasan Iran, takunkumi da zai karya tattalin arzikinta gaba ɗaya, wanda ba za su iya biyan salary ba, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Ya ce abin da suke so su yi shine su yi warning ɗin ƙasashe su daina siyan mai, babu ƙasan da za ta siya mai ɗin ƙasan Iran, sannan kuma ba ƙasan da za ta taimaki ƙasan Iran da kuɗi, ta ba su kuɗi, babu wannan ƙasar. Duk ƙasar da ta ba su kuɗi ko kuma ta yi hulɗa na kasuwanci tsakaninsu, to ta shiga uku, za ta ɗauki mataki a kanta, kamar yadda Amerika suka ce. Wannan pressure da ƙasan, economic pressure da ƙasan Amerika take ba wa Iran ba don komai bane saboda Iran ta yadda a zauna a yi zaman sulhu tsakaninsu. Su kuma ƙasan Iran su fidda martani, suka ce for them su zauna a yi sulhu da ƙasan Amerika, sai Amerika ta yadda za ta cire US Navy blockade, wato tare jirgin ruwan da ta tare ta hana jirgin ƙasan mai na ƙasan gas da mai na ƙasan Iran wucewa a hanyar Gulf of Oman zuwa Indian Ocean. Suka ce sai sun cire wannan blockade ɗin kafin su yadda a yi wannan zama. In dai ba su cire ba, to ba za a yi zaman ba. Ƙasan Iran suka ce lokaci ya ƙare da za ku yi imposing will, mu mai accepting abin da kuke so ko da a ce ba ma son shi. Lokacin nan ya ƙare, ba wannan lokacin baya ne, past ne, past, lokacin ya riga da ya wuce, babu wannan lokacin. Idan kuka iya tunawa, Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya riga da ya bada sanarwa. Sanarwar da ya bada, ya ce ya riga da ya bada umarni cewa ya bada lokaci, idan ƙasan Amerika ba su janye wannan blockade da suka yi ba, wato tare jiragen ƙasan Iran da suke yi, to su kuma za su ɗau mataki. Me yake nufi da ɗaukar mataki? Wato za su kai hari wannan jirgin, za su rusa ta. Sannan duk wani sansanin sojan Amerika da ke Gabas da Tsakiya inda sojojin suke, su ma za su kai hari. Suka ce the moment kun sa mana economic pressure, to mu kuma za mu ma za mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine za mu ringa kai hari duk wani sansanin sojan ku, za mu ringa kai hari duk wani kayayyakin ku mai muhimmanci a Gabas da Tsakiya, za mu ringa kai hari, kuma sai kun sassauto kamar yadda kuka sa mana pressure, economic pressure. Allah samu dace.
South Korea ta fitar da sanarwa akan cewa ba ta buƙatar Amurka a yanzu. Akwai joint drill da suke da Amurka, wato wani atisayen training da ake yi kusan duk shekara tare da Amurka. Bayan Donald Trump ya fito ya fitar da sanarwa akan cewa shi zai mara ma North Korea baya, South Korea ta fito ta ce ba ta buƙatar a wannan atisayen, za ta yi abinta ita kadai. Kuma haka yana biyowa baya da bayan South Korea ta ce tana buƙatar tattaunawar sulhu da ita da North Korea. A wannan daidai gabar da duk wayannan cakwakin suke faruwa, North Korea yanzu tana duba yiwuwar defense pact da ita da Iran. Kamar yadda Saudi Arabia ta signing defense pact da Turkiya da Pakistan, North Korea yanzu suna son su signing defense pact da Iran. Kuma North Korea da Iran kan kamar ba suna tare da China, suna tare da Rasha. Babban allies in China a duniya North Korea ne, ba ta da allies ɗin da ya fi wannan. Ka gane lissafi? Ita kuma Rasha at the moment yanzu ba ta da wani ally da ya fi Iran. So cycle ɗinsu dai da ƙarfi ne, duba da dama sun haɗu a tsari na BRICS da wasu abubuwa makamancin haka. Amma ya kamata mu tambayi kanmu, me dalilin da ya sa kowace ƙasa take maganar defense pact, take inganta makamai? Kuma kar ka manta, North Korea na da aka tsangwame su ba, suka gina ƙarfin soji, suka yi abubuwa da yawa, tattalin arzikin su ya ƙasa, aka samu sanction da su da Iran. Amma su sun mallaki nukiliya kuma sun faɗa, amma Iran mun san tana da shi amma bata fito ta faɗa ba. Amma yanzu da suka yi ƙarfin nan, ka fahimci cewa yanzu an fara damawa da su.
Haka yana nufin cewa tattalin arzikin su zai fara karfi, sun gina karfin soji, yanzu sauran su fara inganta al'ummar su, kamar yadda Iran ta gina karfin soji shekara 40 da ta going through wahala. Yanzu ga yakin nan ya fara sa ta fara samun nasarori ta fuskar tattalin arziki. Me haka yake nuna maka? Cewa wayannan kasashen da suka karfi ta fuskar tattalin arzikin, amma kuma yanzu karfin sojin su babu shi, baka fahimci yanzu su ne suke neman su fuskanci kalubale ba? Ka ga lissafin? So kar ka ga laifin shugaban ƙasar Burkina Faso da yake maganan cewa yana so ya inganta ƙasar shi ta fiskokin da za su taimaki kansu a yanzu. Saboda ku 'yan Najeriya da kuke wannan maganan, kuke son yayi addini kamar yadda ku kuke, sai ku dubi addini irin naku a arewacin Najeriya. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ma gaba daya, wani addini ne yanzu zaka ce wai mutanen kwarai ne suke jagorantar ta domin su aiwatar da abin da asalin koyarwar addini yake nufi, in ba son zuciya ba? Ina addinin arewacin Najeriya yake? 'Yan shekara 4, 6 suna zuwa suna bara, malaman ku suna manyan motoci, suna zama da manyan 'yan siyasa, amma ba za su iya dakatar da wani abu a haɗa kai ba. Ina ci gaba? Ina ilimi? Kuna da manyan malamai a arewacin Najeriya, musulunci inda ya fi karfi, amma wurin ne jahilci ya fi yawa, talauci ya fi yawa. Ina malaman addinan naku yake? Wani hubbasa suka yi? Kuna son a rika addini a baki, amma a aikace kuma wani abu daban. Abin da kuke so kenan, ya fito yayi a baki, ko da a aikace bare yi ba. Damuwan ku kenan. Ba zai yiwu ba. Inda aka yi addini, ka tsaya ka yi shi yanda Ubangiji ya faɗa. Kar kana addini dan mutane su ce kana yi, amma a zuciyanka ba addini bane, a aikace ba addinin bane. Wani Kirista ne fa na ga ya wallafa bidiyo, wallahi ba musulmi bane, yana geopolitical analysis, yace mu yake mu dan saka bidiyon sama, yake cewa shi abin da ya lura da Iran da Saudi Arabia shine ita Iran tana tsoron Allah, ita kuma Saudi Arabia tana tsoron Amurka. Dan saka muku bidiyon ku ji.
The war of attrition on Iran by America and Israel have made me realize one thing. The Shias fear no one but Allah, and the Sunnis fear no one but America.
Wannan fa ba musulmi bane, amma shi a iya binciken da ya duba, ka duba abin da shi ya conclude ma kansa cewa shi a iya binciken geopolitics ɗinsa, shi abin da ya yarda da shi kenan wannan. So ya kamata duk abin da ka tsaya akai ka yarda da shi kake addini, to ya zama ko ba wanda ba musulmi ba in ya gani ya ji cewa eh, wani kaza yake, shine adalci. Idan wanda ba musulmi ba ya ji cewa kana tsoron Allah ko kuma wani tana tsoron Saudi Arabia, to wanda kuma musulmi ne fa sai dai ka nuna son zuciya. Wannan irin shine musuluncin da muke yi a duniyar yanzu. Dole mu gyara, dole mu gyara. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
A daidai lokacin da duniya ke tsakar kallon yadda wani matsanancin yaƙi ke gudana cikin shiru, inda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta rufe duk wata kofar kasuwanci da hada-hadar kuɗi ga ƙasar Iran a dare ɗaya, miliyoyin daloli suka makale, sannan masu hannun jari suka fara tafka asara. A gefe guda kuma Amurka na ƙara tsaurara takunkuminta kan Iran. Masu sauraro, a yanzu Iran ta shiga wani hali mara daɗi sakamakon wani hari da UAE ta zargi Iran da kaiwa cikin ƙasarta. Kuma wannan ya zama wani babban darasi ga duniya. Tattalin arziki na iya faɗuwa a kowane lokaci, kuɗi na iya lalacewa, amma akwai jari guda ɗaya tak da baya zubewa, wato mallakar fili a kyakkyawan wuri. Shi yasa kamfanin nan MI Real Estate ya kamata sabuwar Abuja Estate da ke Langel Didi kusa da Janguza a jihar Kano. Babu buƙatar sai kuna da miliyoyin kuɗi a ajiye, sun kawo muku wani tsari na biyan kuɗi kaɗan-kaɗan har tsawon wata 27. A wannan tsari za ku iya mallakar fili 40 by 40 da fara biyan 200,000 kacal, sannan duk wata ku dinga cika naira 100,000. Sannan za ku iya mallakar 20 by 40 da fara biyan naira 100,000 kacal, sannan duk wata ku rika biyan naira 50,000. Babu shakka wannan wata dama ce da ba lallai ta maimaitu ba, saboda haka kada ku bari a yi baku. Ku kira waɗannan nambobi domin yin booking a MI Real Estate, kamfani ɗaya tilo da ya zo domin cika muku burukanku. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, ba kowane lokaci bane ake sanar da yaƙi ta hanyar ƙarar bama-bamai ko harba makamai masu linzami ba. A wasu lokutan akan kai hare-hare mafiya muni a cikin matsanancin shiru, waɗanda ba sa rusa gine-gine ko barin ramuka a ƙasa, amma suna da ƙarfin da za su iya durkusar da ƙasa baki ɗaya. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana fuskantar wani mawuyacin hali na irin wannan yakin. An katse alakar Tehran baki ɗaya, ba ta hanyar takunkumin soji ko bama-bamai ba. A'a, sai dai ta hanyar kasuwanci da kuma makwabciyarta mafi muhimmanci da take da ita. Cikin wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ta sanya wa Iran takunkumi na hana kasuwanci baki ɗaya har sai illa masha Allah.
An dakatar da duk wata hada-hadar kasuwanci da ke tsakanin Iran da kuma Dubai. An daskarar da duk wani ciniki tsakanin ƙasashen biyu. Sannan an dakatar da duk wani hada-hadar kuɗi nan take har sai an sanar da wani sabon tsarin daban. Wanda masu sauraro, wannan ya zama wani lamari ne mai girman gaske ga ƙasar da ta daɗe tana fama da takunkumin ƙasashen duniya. Domin fahimtar girman wannan lamari, dole ne mu kalli dalilan da gwamnatin ta bayar na kafa wannan takunkumin da kuma yadda Tehran ta yi gaggawar musantawa, har ma da tsarin tattalin arzikin ƙasashen guda biyu na tsawon shekaru da aka rushe shi a dare ɗaya. Bari mu fara da ainihin abin da ya faru wanda ya haifar da wannan mummunar katse alaƙa ta tarihi. Hujjar da gwamnatin ta bayar ya samo asali ne daga wani zargi na tsaro mai tsanani a mashigin ruwa na tekun Persian Gulf. Kamar yadda ma'aikatar tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayyana, na'urorinta na kakkaɓo jiragen yaƙi sun gano aƙalla makamai masu linzami guda biyu da aka harbo kai tsaye da ƙasar Iran da nufin lalata jiragen ruwan kasuwanci. Yayin da ɗaya daga cikin makaman ya faɗa cikin ruwan UAE ba tare da yin barna ba, na biyun kuma ya faɗa cikin iyakokin ruwan UAE. Wanda dalilin wannan ne yasa ma'aikatar harkokin wajen UAE ta bayyana cewa an dakatar da duk wani kasuwanci da hada-hadar kuɗi da Iran saboda matakanta da take ɗauka wanda suke kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin. A taƙaice dai, wannan takunkumi ne na hana kasuwanci dindindin. Sai dai masu sauraro, martanin Iran ya zo cikin 'yan sa'o'i kaɗan, inda kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya yi watsi da zargin gaba ɗaya da cewa ƙarya ce mara tushe kuma wani yunƙuri ne na ɓatanci. Ya musanta cewa Iran ba ta da wani hannu a harin da aka kai wa UAE. Saboda haka yanzu masu sauraro, halin da ake ciki yana nuna wani gagarumin rashin jituwa, kakkausan zargi daga Abu Dhabi, gagarumin musantawa daga Tehran, kuma a tsakiyar wannan takaddama ta diplomasiya an kafa cikakken takunkumin tattalin arziki. Amma ko da a ce makaman na gaske ne ko kuma wata hanya ce kawai ta siyasa, illar da hakan zai haifar tana da matuƙar girman gaske. A wajen Iran, UAE ba wai kawai ƙasa bace akan taswira, ita ce babbar hanyar samun numfashin tattalin arzikinta. Tsawon shekaru 20, Dubai ta kasance ƙofar baya ga Iran wajen shiga kasuwancin duniya. Duk lokacin da Amurka, Ƙungiyar Tarayyar Turai ko kuma Isra'ila suka tsaurara takunkumi kan Iran, kasuwancin Iran yakan karkata ne zuwa Dubai. Ana shigo da muhimman kayayyaki da magunguna ta tashoshin UAE kamar Jebel Ali maimakon shiga Iran kai tsaye. Hakan nan, UAE ta kasance mafaka wajen sayar da ɗanyen man Iran a sirrance ta hanyar bankunan da ke cikin ƙasar. Har ma a lokutan da matsin lambar Amurka ke kasancewa mafi tsanani ga Iran, UAE takan bar ƙofar ta buɗe ga wannan ciniki mai riba da ke tsakanin ƙasashen biyu har zuwa yau da aka kulle baki ɗaya. Tsarin wannan takunkumi ya ƙunshi abubuwa uku masu matuƙar muhimmancin gaske. Na farko, mutuwar kasuwar shigo da kaya. Iran ba za ta sake samun damar sayen kayayyaki a kasuwannin duniya ta kai su Dubai sannan ta fito da su a sirrance ba. Sannan na biyu, akwai katsewar harkar banki. An daskarar da duk wata hada-hadar kuɗi da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda hakan ke nufin a yanzu 'yan kasuwan Iran ba za su iya tura kuɗaɗe ga waɗanda suke sayo kaya a wajensu ba, kuma kamfanonin UAE su ma ba za su iya tura kuɗaɗensu ga Iran ba. Sannan na uku shine rushewar cibiyar fasakwauri. Manyan hanyoyin da ake bi wajen shigar da kayayyakin da aka sanya wa takunkumi a sirrance ta wuraren kasuwanci marasa haraji a UAE sun zo ƙarshe. Sakon a bayyane yake: a fannin kasuwanci, alaƙar UAE da Iran ta ƙare. Wanda yanzu masu sauraro, ya zama ga tattalin arzikin da tuni takunkumin duniya ya yi masa katsalandan, asarar UAE a wajen Iran tamkar asarar iskar shaka ce. Wata irin shaka ce ta hanyar samun kayayyaki da kuma alaƙar kasuwanci mai matuƙar muhimmancin gaske. Sai dai tambaya shine, shin wannan takunkumin sakamakon zargin harba makamai masu linzami ne kacal, ko ko wani babban shiri ne na siyasar duniya? Masu sauraro, tsawon shekaru Amurka na kokawa cewa UAE ita ce babbar kafar da takunkumanta ke samun matsala. A yanzu kuma zargin makami mai linzami ya baiwa Abu Dhabi damar kafa wani takunkumi a matsayin batun kare tsaron ƙasarta, wanda hakan ya zama kamar wani shiri ne domin kada a ce sun miƙa wuya ga matsin lambar Amurka. Zuwan wannan takunkumi nan take bayan wa'adin yarjejeniyar Amurka da Iran ya ƙare wata dabarar shaƙe wuyan tattalin arziki ce. Idan har Iran ba za ta iya yin kasuwanci da bankunan duniya ba ko kuma shigo da kayayyaki ta UAE, to ba za a samu ƙarancin masu sayan ɗanyen mai.
Kayan masarufi za su yi tashin gwauron zabi, magunguna za su yi karanci, sannan fushin jama'a a cikin gida zai matukar karuwa. Ainihin manufar ita ce matse gwamnatin Iran ta yadda za ta fuskanci zaɓi guda biyu: ko komawa kan teburin tattaunawa ko kuma rushewa baki ɗaya. Sai dai tambaya shine, waɗanne irin zaɓuɓɓuka Tehran ke da su a halin yanzu? Na farko, akwai karkata alakarta zuwa makwabta. Iran na ƙoƙarin mayar da alakarta na kasuwanci zuwa Oman, Qatar da kuma Iraki. Sai dai wannan kusan ba abu bane mai yiwuwa domin ba su da manyan tashoshi da tsarin bankuna kamar Dubai. Na biyu kuma akwai mayar da martani na soji. Iran na iya kai hari a wasu yankunan na cikin ƙasashen yankin tekun Fasha, wanda hakan kuma zai ƙara ba wa UAE da Amurka hujjar matse wuyan tattalin arzikin ƙasar ne. Na uku kuma akwai miƙa wuya ga Amurka. Iran za ta iya amincewa da janye shirinta na nukiliya da kuma ƙera makamai masu linzami, sannan ta rage tallafa wa ƙawayenta, wanda wannan shine zaɓin da Amurka take fata. Kuma wani babban abin da za mu fahimta nan shine takunkumin kasuwanci bai fiye zuwa da mummunar barna kamar bam ba, amma yakan fi lalata abubuwa matuƙa fiye da bom ɗin kansa. A yanzu ya katse kyakkyawar alaƙa ta ƙarshe da Iran take da ita da tattalin arzikin duniya. Kuma tabbas idan har wannan shine farko na shirin da Amurka ke marawa baya don shaƙewa Iran iskar tattalin arziki, to fa tabbas taswirar Gabas Tsakiya ta canza baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Yamana mutanen Allah sun harbo jirgin Saudiya kwara takwas. Yamana mutanen Allah sun harbe jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Saudi Arabia har ƙwara takwas a yankin Larabawa. Kamar da yadda kuka sani, an yi lugudan wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren Saudiya da ɓangaren Yemen, wanda Yamanawa suka yi lugudan wuta a sansanonin sojoji da kuma cikin teku ga jiragen ruwa da kuma manya-manyan dukiyoyin ƙasar Saudi Arabia da matatun mai da dai wurin haƙo ma'adanai da wurin haƙo man fetur na ƙasar Saudiya. Mai magana da yawun wannan runduna ta Ansarullah ta Yemen, wato Brigadier Janar Yahaya Saree, ya tabbatar da cewa daga ranar 20 ga watan Yulin 2026 nan da muke ciki zuwa yau, wato jiragen ruwan Saudiya da aka nutsar a cikin teku sun kai kwara takwas. Inda ya bayyana cewa sun nutsar da jirgin Saudiya kwara biyar a cikin Red Sea, wato Bahar Maliya, sun nutsar da sauran guda uku ne a cikin Gulf of Aden da kuma Arabian Sea. Wa'innan dai ba ƙaramar asara ba ce kasancewar jirgin ruwa na dakon mai a cikin teku, wanda zaka iya samu yana ɗaukar wani wato ganga triliyan kaza, wanda tsawon lokaci ake ɗauka kafin a samu a gina tanka ta cikin ruwa. Wani statistic ya bayyana cewa tsawon shekara 3 ake ɗauka kafin a samu ƙera tanka guda. Kenan idan an ƙera tanka guda a cikin shekara 3, to kenan tsawon lokaci ne za a yi amfani da shi domin a dawo da wa'innan tankokin ƙwara takwas da aka lalata na ƙasar Saudi Arabia? Sai ka buga uku so takwas, nawa zai baka? Wato wannan dai kaɗan daga cikin asarorin da aka ma ƙasar Amurka da ƙawayenta waɗanda suke mara mata baya akan duk wani yunkuri da suke yi na karya Jamhuriyar Musuluncin Iran da karya ƙasar Yemen da karya Lebanon da sauran ƙasashen da suke da wannan alaƙa tsakaninsu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Sannan wani fata kuke ma ƙasashen musulmi na su haɗa kansu, su daina biye ma ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka tana raba kawunansu inda suke yaƙar juna tsakaninsu? Tabbas ba mu jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Yemen da Saudi Arabia, tsakanin Lebanon da Saudi Arabia da sauran wasu ƙasashe irin su Turkiya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi duniya wuri ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya bamu nasara gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
Ta sabuwa daga China. To ina son da farko ku yi liking video, ku yi sharing, kuma ku yi partage, saboda ina son ku yi abu ne, saboda idan kwanta yana ɗagawa, to lokacin TikTok suke ba kwanta dama idan video ka ake suka tai suka so mu kai inda suke son mu kai. Ni ne ke faruwa nan da wani lokaci duniya ta iya sake zane. Ni ne ke faruwa? Shugaban ƙasar China ya fito ya babban bayani akan ƙasar America, inda yake cewa America su ne tashin hargitsi na wanda yanayin duniya da mun rashin zaman lafiya da ke ciki. Ya ce America sun yi sanadiyan musulmai miliyuka, wato fiye da miliyan 11 na musulmai, amma kullum su suke kiran musulmai da 'yan ta'adda. Ya ce me yasa zamanto Majalisar Ɗinkin Duniya ba za a taɓa kiran America da 'yan ta'adda ba, wato suke zubar da jinin al'umma da zamanto waɗanda ba su su gani ba. A lokacin wannan zamanto wannan gwamnatoci guda biyar na ƙasar America babu wanda ba su kai hari a ƙasashen musulmai ba, hatta da ya kama Syria, Pakistan, Iraq da ƙasar abin ga Somalia da ƙasar Egypt da ƙasa abin ga bishike suna abin ga Libya. A kowane lokaci, lokacin Barack Obama haka nan, lokacin Joe Biden haka nan, lokacin wanga ga wanda an naɗa sai sunan shi shige ne haka nan, lokacin kuma Gamshika shi ma haka nan, wato Donald Trump wanda muke cikin shi yanzu, ina abu suka hari ba. To amma ce me yasa duniya ba, shugaban ƙasar Ghana ya ce me yasa duniya ba za ta taɓa kiransu da 'yan ta'adda ba? A ƙarshe ina tabbatar muku da cewa nan da wani lokaci duniya za su sake zane. Me za su sake zane? Saboda me? Wasu sabbin masu ƙarfi ne za su bayyana, su ko za su sarrafa duniya. Kun gane? Saboda me? Idan su masu adalci ne, to duniya za ta yi cikin kwanciyar hankali. Wato Iran, China, Russia da Korea du Nord. Inda zama tun ga South Korea ta fito, South Korea ba su ga maciji da su da North Korea. Saboda me? Ita South Korea tana aje da sojojin America ne. To yanzu aka hiddo South Korea, South Korea ta ce ma America ba ta buƙatar sojojin America, ba ta buƙatar wato America a cikin ƙasar ta, wato America ta janye komi nata. Saboda me? Ita ko South Korea tana son ta shirya da 'yan uwarta Korea du Nord. Ina fatan kun fahimta. Korea du Nord, ko ɗan garin aga shi na kallon wani film ma na cikin Korea du Sud, hukuncin kisa ne. Saboda me? Dangantakar su da Korea du North ƴan uwarsu ta yi tsanani sosai fiye da baku tunani, saboda me? Zuwan America a ƙasar. Yanzu mun ga South Korea da kanta fitar ce America ta jaye duk wani abin ga military nata wanda ke cikin garin ta. Ina fatan kun fahimta. To wannan ya zamanto da cewa muna zamanto tura sako zuwa ga shugabannin masu albarka. Mun ga America suna son dole za su yi su shigo Niger, kuma mun ji an ce za su yi rajajina, amma rajajina ba ta zamana ba. Sun so ganin minista na petrol, to wani minista na petrol bai ba su damar ganin shi ba, suka yi ga mataimakin shi ne na ganin kowa ne. Za su turo ya zamanto investisseur ɗinsu, wato 'yan kasuwansu na harkar man fetur. To duk inda zamanto da cewa America take zamanto har-haren nan tana kan hare-hare, yawancin ƙasashen America tana yaƙi ne akan fetur. In kuka cire zamanto Venezuela, duk yawancin hare-haren da America ke kai, duk yawancin shi ƙasashen musulmai ne, kuma suna kan wannan hare-hare in ba a ba su dama ba ta gina wannan ma'adini na petrol, to suna harar wannan ƙasa ne. To kuma sai ga ya zamanto sun shigo ma Niger da cewa 'yan kasuwarsu, ba mu hana ba, amma Niger ba ta kai fa da zamanto da shawa da tuto inda ya zamanto manyan manyan ƙasashe suna tsoron America, suna tsoron makirci America. To ina ganin Niger har yanzu ba ta kai fa da zamanto za ta iya kare kanta da shari'a America ba. Wato shi mu ce alhamdulillah yadda zamanto da muka hidda America cikin sauƙi kakin zuwan wannan shaidani. Lokacin da zamanto muka kore su, lokacin ma suna harkar zaɓe ne ta taso garin su. Kun gane? Yau ga ƙasashe ne zamanto na cooperation. Yau Niger ma ta fara ma tace petrol ɗinta. Wannan avantage ne, wannan zamanto ci gaba ne. Kuma ga ma ƙasashe ne zamanto waɗanda zamanto za mu sime zamanto cooperation da su, za mu ci gaba cikin kwanciyar hankali daban-daban. Yau in petrol ne a Afirka ma ya zamanto kuna tace petrol in ku za ku kasuwanci a Afirka. To amma ƙasar America, to a dai duba a gani. Allah ya datar da mu, Allah shi kiyashe mu. Da duk inda kun ga America zamanto ta san ƙasar da an samu petrol, akwai petrol a ƙasar, to ƙasar nan tana dole za ta duyar za ta quoi que possible, hatta ta hanyar ambassador za ta tura mata ƙasa, ta hanyar wani 'yan kasuwa, ta hanyar mene, duk tout possible za ta yi ta shigo wannan ƙasar, za ta yi ta shigo wannan ƙasar. Yanzu gashi nan espion da aka kama Mali, shigo me shigo ne zamanto wani aiki ne shigo a to idan aka biri identity shi ba shi ba ne. Za su yi amfani da su, za su ya zamanto su turo su kan 'yan kasuwa, za su yi amfani da ya zamanto a service da renseignement su turo su zama 'yan kasuwa ko ta wani hannu in dai intérêt su ne za su iya. Ina fatan kun fahimta. Idan sun ga Niger an wallafa zamanto tsakanin raffinerie na Algeria da za a yi da Niger, ya je ta ci fiye da 100 mille baril, 100 miliyar, 100 miliyar wala 100 miliyar of it petrol ne wanda ya zamanto hankali baya ɗauka. To menene China ya zamanto ta gani ya zamanto na abin jira? To mu dai Allah dai data da mu. Ƙasashen duniya dai suna ma wanda suka da ƙarfi suna baranta da China da abin ga America. To mu fa ko mu ko ina ba mu jariri ƙasa. Allah ya samu dace.
To bacin tsawon shekara 2 ƙasar 'yar mamaya tana yin denying ɗin cewa ita ba ita ta sheƙe wannan baiwa Allah ba, inda aka harba mata Bullet sama da 300 a jikinta, wanda ko a yaƙi ne a filin daga baka in ka harba soja ma irin wannan ma, akwai hukunci na musamman da aka ware maka. Ita kuma wannan baiwa Allah ba sojanniya bace ba, civilian ce, ba abin da ya haɗa ta da yaƙi. Amma da rashin imani, sojojin ƙasar 'yan mamaya a shekara 2 da suka wuce suka buɗe wa motar da yarinyar nan take ciki, tana kuka tana kiran 'yan uwanta, suka harba mata bullet sama da 360 ma da wani abin nake tunani. A duniya ba a taɓa kisan wulaƙanci da bullet ba kamar irin kisan da aka yi yarinyar nan shekara 5. Shine abin da ƙasar 'yar mamaya suka yi mata. Wannan yarinyar wata shekara 5, kuma sunanta Hind Rajab, tun shekara 2 da suka wuce. Sai yanzu ƙasar 'yar mamaya suke amincewa da cewa tabbas sun aikata haka, kuma sun ware special investigation, za su hukunta wanda ya harba irin wannan. Bacin kai sun harba mata wannan bullet ɗin, ruwan bullet ɗin a cikin motar ta. Inna lillahi wa mota ta 'yan kwana-kwana ake kiransu, ya ba 'yan kwana-kwana ba, mota ambulance da take ƙoƙarin za ta ceci rai wannan baiwa Allah. Su sojojin sai suka tara hanya, suka ki barin wannan ambulance su tunkari mota nan don su ceci ranta, wanda ma babu ta yadda za a yi ma ranta ya cetu, saboda bullet da 300 da wani abu da aka zuba mata a jikinta, babu ta yadda za a yi ta tsira, babu wannan possibility ɗin. Amma duk da haka suka hana ambulance su wuce don su ceci wannan yarinya, saboda yanzu a duniya ana ta juya ƙasar 'yar mamaya, ana kiransu azzalumai kowa a duniya. Shine suke ƙoƙarin za su ɓaɓɓako mutuncin su, wanda ba zai taɓa ɓaɓɓakowa ba har abada. An riga an gama tsanar su a ko'ina. Babu yanzu duk inda Bayahude zai je a duniya. Shi sa nake ma ƙoƙarin, shi sa ma na yadda da na ƙara yadda da hadisi nan da yake magana cewa za ta zo in aka fara yaƙi da Yahudawa, bishiya ma za ta yi magana, dutse ma za ta yi magana, ta ce ga Bayahude na, yi masa kaza, yi masa kaza. To idan ka fara ganin abin, za ka ga da kowa yake juya Bayahude, sai ka ga cewa fa abin fa yana making sense. Wannan za ta kai ma iska ma ta tsane su, dutse ma ya tsane su, bishiya ma ya tsane su, komai ma zai tsane su, ba abin da zai ci gaba da son su. Wallahi duk wanda suke son su yanzu sai wanda ake musu barazana ne, da wanda abincin su yana depending a kansu, wanda suka zama karnukan su ba yadda suka iya, wanda suke son daɗar, wanda suke son rayuwarsu, ba sa so wani abu ya shafe su. To su kuma suna ƙoƙarin su ɓaɓɓako mutunci su ta wannan ɓangaren. Shi yasa kun ga wannan hadisi ne gaskiya, tabbas zai zo lokacin da ma dutse zai magana, bishiya zai magana, ce ga Bayahude. Yanzu ko ina Bayahude je a faɗin duniya tsanar shi ake. Kasuwar ya je a kore shi ko ina kai, in dai ba Amurka ba, in dai ba Amurka, babu inda Bayahude yake iya zuwa ya zauna lafiya. Wallahi in gaya muku, babu. Ban ki ba ma irin ƙasashen karnukan nan, ƙasashen Gabas ta Tsakiya nan ne, irin su Saudiya, Qatar, ina ne nan za su je su UAE, za su je su zauna lami alan su, ba abin da mutane ya kai. Ƙasashen musulman ma wallahi ba sa nuna musu irin wannan abu, amma duk ƙasashen Turawa, ƙasashen Kiristoci, in kuga irin tsanar da suke nuna musu a yanzu, sai abin ya ɗore muku kai. A irin Asia, irin Europe, abin ya yi yawa wallahi gaya muku. Yanzu zuwa yan buɗe ido abin wahala yake musu. Sa suke jin daɗin zuwa America, saboda su a matsayin su ma na Yahuda sun fi 'yan Amurka asali Bature ma 'yancin faɗa a ji. Suna da damar da za su yi wa duk wani abu da suka dama na Bayahuda, saboda Bayahuda ya sha abubuwa wanda a constitution na Amurka a hukunta shi, amma sai ga an miƙa shi zargi. An sha yin haka ba sau ɗaya ba su biyu ba, amma daga sun asirce mutanen nan, sun kasa magana, sun kasa ɗaukar kowane hukunci kwata-kwata, sun kasa komai. Kai, ƙasar mamaya fa kana ganin ta bala'i ce ba na ba a banza a wofi ba take da ya kasance Mossad suka zama babban leƙen asiri na duniya wanda ake jin tsoronsa, wanda duk abin da suka sa a gaba sai sun cimma. Amma duk abin da suke cimma, har yanzu sun kasa kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci, tunda zaka san cewa Ubangiji ne ke tallafawa Jamhuriyar Musulunci. Su wancan munafukan da suka yada Allah, suka rungumi Amurka, suka rungumi ƙasashen Yahuda, suna ganin su ne gatan su ne komai nasu. Ubangiji ya bar su da halayen su kurum. Ubangiji har yanzu bai shirin tozarta su ba, amma za su ga tozarci nan gaba in dai ba su gyara halayensu ba. Duk da duk wannan abin da yake nuna mana alamomin duniya ce ta zo ƙarshe. Don haka mu ci gaba da addu'a, Allah cewa ba mu zaman lafiya. Kuma ƙasar 'yar mamaya, wannan abin da ma take in ma kai wannan investigation ɗin ta buɗe take ƙoƙarin yi a kai, wallahi a banza a wofi ne, ba abin da za a yi wa soja. Kuran suna ƙoƙarin su nuna al'umma cewa har yanzu suna bin tsarin constitution, ba abin da zai faru. An irin wannan kisa kisan sosai, har maza ma suka yi wa maza ne suka yi maza fyaɗe, fursunoni na sojojin Yahuda, amma ba abin da aka yi musu. Bidiyo kyamara ta kama su.
Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasashen da suke hulɗan kasuwanci da ƙasar Iran, ya ce kar wani ƙasa ya ƙara hulɗan kasuwanci, siya da siyarwa da ƙasar Iran. Ya ce ya ɗau wani doka ne wanda zai cripple ɗin economic ɗin ƙasar Iran, wato zai rusa kasuwancin ƙasar Iran.
Ga abin da ya faɗi a social media nashi na Truth Social Media, ya ce, "Today I'm announcing the most crushing economic operation ever taken against any country. Yau ina sanar da ku total isolation aims at cripple a nation." Wato daina hulɗan kasuwanci don a rusa ƙasa. Wato abin da yake nufi shine aims at, ana so a yi cutting ɗin funding, that is source of the funding. Ana so a daƙile inda suke samun kuɗi, wato inda suke sai da mai, inda suke sai da gas, a daƙile, kar a sayi gas nasu. Sannan ƙasar da take kasuwanci da su ita ma ta daina. Duk ƙasar da ta yi hulɗa da kasuwanci da ƙasar Iran, kamar yadda Donald Trump ya sanar a social media nashi na Truth Social Media cewa to zai ɗau mataki akan wannan ƙasan, kowane irin ƙasa ne. Ya ce wannan matakin da suka ɗauka shine mafi munin matakin da suka taɓa ɗauka a ƙasa da suka taɓa yi a tarihi. Don haka sun yi haka ne saboda su yanke hanyar samun kuɗin ƙasan Iran, saboda su kifar da Iran, wato su rushe ƙasan Iran, kamar yadda ya faɗi. Ga abin da ya ci gaba da faɗi, ya ce, "Any country that allow its financial institution, business, airport or government entities to provide any type of lifeline to Iran will itself face a tremendous economic consequence." Ga abin da ya ce, duk ƙasan da ya bari suka yi hulɗan kasuwanci na banki ko kasuwanci ko kuma filin jirginta ko kuma ƙasanta, ta amfani da ƙasanta wurin taimakon ƙasan Iran, to wannan ƙasan za su ɗau mataki akan wannan ƙasan wanda bata taɓa gani ba. Wato abin da Donald Trump yake faɗi shine wannan karon ya san cewa ba zai iya fighting ɗin ƙasan Iran through kinetic means ba, wato using missile da bomb da jirage, ba zai iya winning ɗin ƙasan Iran ba. So abin da ƙasan Amerika yanzu suka yanke hukunci za su yi shine za su yi amfani da total isolation aims at crippling Iran economic, wato za su yi amfani da yanke hulɗan kasuwanci da kowane ƙasa a duniya saboda su rusa ƙasan Iran. Wato Iran ya zama da cewa ba za ta iya biyan salary ba a ma'aikatanta, ba za ta iya siyan kayayyaki ba, sannan kuma ba za ta iya taimakon proxy group nasa ba, wato resistance group nasu ba za su iya ɗaukan ɗawainiya na kuɗi ko kuma kayayyakin yaƙi wurin taimakon su da kayayyakin yaƙi. Wato ba ƙasan Iran kaɗai Amerika suke so su rusa ba, suna so su rusa, wato ba ƙasan Iran kaɗai suke so ba, har ma resistance groups nasu, wato duk wani ƙungiya da yake da halaka da ƙasan Iran. Idan an yanke inda Iran take samun kuɗi, to su ma za su ji a jikinsu. To shine wannan matakin da suka ɗauka. Sai dai ko mai ba da shawara wa Supreme Leader Mohammed Bolka ya mai da martani wa Donald Trump, inda ya ce takunkumi da kuma wato daina hulɗan kasuwanci da ƙasan Iran ba zai rusa ƙasan Iran ba, ba zai taɓa rusa ƙasan Iran ba. Mu dai ba mun ce ba za mu yi sulhu ba, tattaunawa ba da ƙasan Amerika ba, wai mun ce ba za mu yi sulhu ba, za mu yi sulhu, amma ba za mu yi sulhun da zai nuna cewa mun yi surrender ba, ba zai yiwu ba. Idan za a yi sulhu da mu, to a yi sulhu da mu akan abin da muke nema, abin da muke so, ba wai abin da Amerika take so ba. Kamar yadda suka tura sako suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta tilasta wa ƙasa akan ta bi tsarinta, dokanta ko kuma abin da take so, idan ko da ba ta son abun. In ba haka ba za ta ɗauki mataki a kanta. In ji ƙasan Iran, suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta ɗauki wannan matakin. Ta ce a da ne, amma yanzu matakin ba zai yi amfani ba. Kamar yadda ƙasan Iran suka ce suna jiran lokaci ne kaɗai, amma su da kansu za su buɗe US Navy blockade, wato tare jiragen su da ake, za su buɗe shi da ƙarfin tuwo. Allah samu dace.
Ta samu babbar asara, sa'an nan kuma ƙasar Iran ta yi gagarumin nasara. Wato ƙasashen Gulf gabaki ɗaya sun taru sun haɗa murya guda na cewa wato ƙasar Amurka ta fice masu daga yankinsu salun alun cikin girmamawa da martabawa kamin su yanke shawarar fitar da ita baran-baran. Shugaban Majalisar Tarayya ta Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, da wakilan ƙasashen Gulf sun tattauna akan batun ficewa ƙasar Amurka daga yankin Gulf a salun alun ta mutuntaka ba tare da an mata korar kare ba. Kuma ƙasashen Gulf ɗin sun aminta da haka, wanda daga wannan ne ita ma ƙasar Yahudu ta mai da wani martanin cewa ta jaye duk wata alaƙa ta tsaro da ƙasar Qatar, sa'an nan ba za a sake sayan ma da ƙasar Qatar makamai daga ƙasar Yahudu ba. Sa'an nan kuma Ta ayyana ƙasashen Gulf a matsayin ƙasashen munafukai waɗanda suke barazana ga cikar alƙadari da tabbatar da ƙasar Greater Israel a halin yanzu. Abin da ake ta gudun a gani shine ake gani a halin yanzu. Idan za ku iya tunawa dai, ƙasashen Gulf ɗin nan su ne suke yin uwa da makarbiya, suke ɗaure wa ƙasar Amurka gindi da ita da ƙasar Yahudu akan wata yarjejeniya da aka rattafa hannu ta Abraham Accord a wannan yanki na Gulf. To yanzu dai a taƙaice Abraham Accord tana da mummunan barazana a gabanta, sannan kuma kila daga wannan shekara da muke ciki ta 2026 Abraham Accord za ta zama tarihi. Yarjejeniyar Abraham Accord ita ce ta ba mu ƙasashen Larabawa na yankin Gulf dama su yi kowace irin mu'amala da ƙasar Yahudu, kuma su karɓe ta a matsayin wasu ƙasa mai cin gashin kanta, sannan kuma su yi haɗaka ta soji, kasuwanci, tattalin arziki, ilimi da duk abubuwa na yau da kullum. Sanadiyar yaƙin Iran da yanzu wannan yarjejeniya tana fuskantar barazana. Babban abin da ke da muhimmanci a cikin wannan rahoto shine ƙasashen Gulf suna so ƙasar Amurka ta fice daga yankin su, ta kwashe kayanta, sannan kuma sun ce sun bijire ma batun gina ƙasar Greater Israel, ko kuma a ce ƙasar Yahudawa mafi girma a duniya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan ci gaba da Iran take samu a hankali a hankali? Allah ya samu dace, na gode.
Yau watan August na 19 cikin shekara 2026, wato 2026 kenan. Donald Trump ya sake launi. A cikin wannan launin da ya sake nan ya kuma tona ma kansa asiri. Mun kawo muku shi duka a gurguje. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris Abarci, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Donald Trump ya fara da cewa kamar wai babu wani yarjejeniya da ke faruwa tsakanin su da 'yan Iran, babu. Amma idan kun tuna ko mun dan ba ku manta ba, shine yake cewa kamar ana yarjejeniya, ya tura mutane ana yarjejeniya, an kusa samun dace. Tun shekaran jiya yake faɗi, har jiya ya faɗi wannan maganar nan. Yau kuma ga maganganun da yake faɗi. Saboda me? Saboda babu wani yarjejeniya da ke tafiya ne. Saboda me? Saboda watakila ya sake sabon launi. Na kawo muku maganar nuclear weapon nan da aka yi, na kawo muku wannan maganar nan. Sannan ko baka sanin abin da Donald Trump dai kuma zo ya faɗi. Yana kallon kamar a cikin hankalin shi wannan ya pressure 'yan Iran ne ko dai yaya? Saboda yanzu akan ga batun Donald Trump ba mu yin mu guess kuma shi dai mu ta tambayan question, saboda hankalin nan ba shi kuma. Saboda ba zallan cewa kuma babu wani yarjejeniya da ke faruwa ba, a'a, wai ba ma sa ranar da yi wannan yarjejeniya ba, in ma an yi yarjejeniya. Sannan ya ci gaba da cewa kamar takunkumin da muka dibiya kan ruwan nan kuma, to mu muka mun san kamar takunkumin da suka dibiya, sun dibiya kan Arabian Sea ne. Arabian Sea ne shi ma ƙofa ne da ka fita kan Strait of Hormuz, shi ka je kan Gulf of Oman, sannan ka shiga Arabian Sea. To kai kana kan Arabian Sea ne, kuma Arabian Sea ne shi ke da girma sosai. Kuma ka ce kamar kai ka dibiya blockade kan wannan Arabian Sea nan, kuma ka ce kamar yanzu wannan blockade nan ba za ka fitar ba. Kuma kai ka ce kamar ka buɗe Strait of Hormuz yanzu hakan ga har da cewa kamar wai dukkanin wani mines wanda wato ba man da aka sa cikin ruwan nan duka kai ka fitar, dukkanin wanda ke son yayi kasuwanci duka ya wuce kai sayi kawai. Kuma kai guda guda ka ce kamar ka dibiya blockade, duk shi yanzu wannan blockade kenan. Sannan kuma Strait of Hormuz aka buɗe wani ciki. Amma kun ga Washington sun fara wani take-taken da ni ban gane ba. Ina nufin America kenan, sun fara wani take-take cikin Gabas ta Tsakiya, ban gane ba. Washington Post sun report cewa kamar wai yanzu hakan ga America sun doki shawaran cewa kamar dukkanin sojojin su da ke cikin Middle East na, musamman kan Persian Gulf nan, za su fara fidda su kaɗan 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 kaɗan, wato sun fara janyewa kenan. Washington Post sun ci gaba da cewa kamar wai wanga bases ga da muke maganan gada 'yan America za su janye sojojin su da kayan yaƙin su da yawa a cikin ga 'yan Iran sun tattarwasa wayan ga bases ga. Wai idan ka kidaya ka samu akalla kamar 200, wato facilities da ke cikin bases nan da aka lalata shi kamar guda guda 200 kenan. Saboda shi yana daga cikin ma dalilan da ya sa za su janye, saboda babu wurin zama, babu kayan yaki, ba ne zalla, babu wutan lantarki, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu air defense systems. Idan ka bar sojojinka wurin nan, kaman dai duwawunka na buɗe ne. Maka da kuma mu yi wannan tunani kawai, mu kuma sake tunani mu da kanmu, mu yi wani tunani kuma. A daidai wannan lokaci dukkan wani abin da America da su yi duka ya kamata mu factor, mu sa cikin hankalin mu cewa kamar wani mutanen ga sun yi niyyar hulga nuclear weapon. What if da su fidda mutanen su ne cikin Middle East nan sannan su hulga wannan nuclear weapon nan saboda kai ya shafe su? Mun yi wannan tambayan nan, Allah sa mu dace. Nan Bloomberg sun fito da wani report a yayin da Donald Trump yake faman cewa kamar jiragen ruwa Su biyo kan Strait of Hormuz nan su wuce, saboda shi ya buɗe Strait of Hormuz, babu wani mine, babu menene, babu menene. Bayan ka ci amanan su. Bloomberg sun report cewa kamar wai a rana ɗaya yanzu hakan ga bashin ko kuɗin da suke kashewa, rating shi ya tashi ne ba wasa ba. Wai ya tashi ya kai $510,000 a rana ɗaya, wato super tanker kenan. Nan Ghalibaf, Speaker of Parliament in Iran, ya zauna ya yi statement, ya ce kamar wai babu hanyar da za su bi, ya kamata dukkan wani hanyar da za su bi duka ya kamata ya zama wani hanyar nasara ne, saboda ba za su yadda kashe shugabansu ya tafi a banza ba, ba za su yadda kashe yara 168 game da teachers 170 something ya tafi a banza ba, sannan kuma ba za su yadda a takura musu takuran banza ba. Wannan karo karo ne na nasara, kuma ba za su yadda da wannan walakanci nan da aka juma ana musu nan ba. Wannan karo shine na ƙarshe. Nan foreign minister Iran kuma Abbas Araghchi ya zo ya yi wani magana cikin interview, yake cewa kamar wai kawai da kuma tafa da aka suka fara kamuna hari, bayan kwana 2 zuwa kwana 3 Donald Trump ya zana kan Truth Social media shi kamar unconditional surrender, wato suna son 'yan Iran su aje makamin su zo su ba da hankuri, wato abin da suke buƙata kenan, regime change. Ko ba su samu abin da suke buƙata ba, sun yi su disappointed da ba su samu abin da suke buƙata ba. Na farko sun buƙaci unconditional surrender, ba su samu ba. Sun buƙaci regime change, ba su samu ba. Sun so su rarraba Iran, ba su samu ba. Sun dasa wannan rarrabuwan nan, ba su samu ba. Sun yi tsammanin cewa kamar Iran economy su ya karye, ba su samu ba. Wai dalilin da ya sa yau suka kasance inda suke kenan, saboda dukkanin wani abin da suka shirya duka Allah ya tona asirin su. Bari in kawo muku wani labari tun ban manta ba. Rana irin makamancin yau, August 19, 1953, an yi coup cikin kasan Iran, aka fidda Prime Minister Iran da ake kiran shi Muhammad Musaddiq. Laifin shi duka ne saboda ya nationalize man 'yan Iran. Dalilin da ya sa NBP, British Petroleum, suka je suka gama baki da 'yan America, America suka turo 'yan CIA aka instigate wannan abin nan kenan, aka fidda Muhammad Musaddiq, aka kashe shi. Na wannan da kuke gani kan screen kun ga makaryaci ne ba wasa ba, shine finance minister na 'yan Isra'ila, amma wallahi tallahi ban taba jin yana maganan kuɗi ba ko maganan budget ba, ban taba gani ba, ban taba ji ba ma. To yana magana, ya hau kan mimbari yake cewa kamar wai Allah na magana da su ne direct yadda za su shugabanci Israel. Allah da kanshi ke magana da su. Wai idan ka karanta Tora, wato Attaura kenan, kana samun wannan ilimayyan nan da Allah da kanshi ke saukowa yake musu magana kamar ku bi nan, ku bi nan, ku bi nan, ku bi nan. Nace ji makaryaci. Sannan ya ci gaba da cewa kuma kamar wai kan batun Gazan ga kuma mutane na magana, ku 'yan Isra'ila kuna magana ba za mu yarda ba, za mu yarda da wanga pointin da Donald Trump ya kawo gaba. Ai pointin Donald Trump nan ba bai ma nuna cewa kamar akwai wani wurin da 'yan Isra'ila ko akwai wani wurin da 'yan Palestine za su yi mulki ko da a ware nasu a basu ba. A'a, ba su da incin kansu. Wahalhalun da muka shan duka ba mun yi ne saboda mu zo mu kare wanga wuri ba, ba mun yi ne saboda 'yan Isra'ila ko ba mun yi ne saboda 'yan Palestine su samu Palestinian state su ba. A'a, wannan ba zai kasance ba, wannan ba za mu yarda ba. Na ce ai ba kai ne Allah ba, muna.